الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 17 ga watan Rabi'ul, ga watan Jumadal Ula, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 1, miladiya 2021. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, sharhi da ta'aliki da shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yayi wa littafin Al-Aqidatu Tahawiyya. Wannan shine darasinmu na 33. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: wal khairu wash-sharru muqaddarani 'ala al-ibad. Imam Tahawi rahimahullahu ta'ala yana cewa wal khairu wash-sharru, alkhairi da sharri, muqaddarani 'ala al-ibad, duka guda biyun an kaddara su ga bayi. Ma'ana abin da yake nufi, abin da bawa yake aikatawa na alkhairi ko abin da bawa yake aikatawa na kishiya alkhairi, ba kura haka abin ya faru ba, ba tare da an riga an kaddara ba. A'a, da abin da bawa ya aikata, sawa'un abu ne mara kyau ko mai kyau, to wannan an riga an kaddara wa bawan ne. Abin da ake nufi da an kaddara, Ubangiji ya san wannan abu. Ba wai Allah bai san abin zai faru ba, Allah ya san abin zai faru, sannan kuma ya rubuta wannan abin zai faru, kamar yadda ayoyi da dama suka nuna cewa komai Allah ya rubuta shi. Sannan kuma Allah ne ba ɗan adam dama da ƙudura na yin wannan abu. Abin bai kasance ba sai ƙarƙashin iko na Allah Maɗaukakin sarki. To don haka idan ka ga sharri ko alkhairi ko ma me ya faru a wannan rayuwar, to abu ne da yake an riga an kaddara shi, ma'ana Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi. Duk da cewa ba a dangana wa Allah sharri, ma'ana bawa ya zaka iya cewa ya yi sharri, ya yi mummuna abu, amma Allah ba a dangana masa sharri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar da yake yi idan ya zo sallar dare, yana yin doguwar addu'a, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito. A cikin manzo Allah yana cewa: wa sharru laysa ilaika, sharri ya Ubangiji ba a nasabta shi zuwa gare ka. Duk ayyukan Allah adalci ne. Ko da mun riga mun tabbatar cewa da abin da ya faru Allah ne ya kaddara shi, ya halicci wannan abu, kuma ya san da abin zai faru. Amma me yasa ba a dangana wa Allah? Saboda kai dan adam ta ɓangaren ka ne kake ganin shi sharri, amma ta gurin Allah akwai hikima, akwai dalili da Allah ya sa ya samar da shi. Kai dan adam ta ɓangaren ka ka iya cewa wannan abu sharri ne, dan me Allah ma'ana ya samar da kaza? Sai ka ga abin sharri ne a tare da kai. Miyagun dabbobi da muke rayuwa da su waɗanda suke kisa, irin maciji, irin zaki da sauran wannan dabbobi wanda in sun kama ɗan adam sukan illata shi su kashe shi, ko cututtuka waɗanda yanzu muke gani, ko duk wani abu na rashin jin daɗi. Kun ga duk wani abu ne da baya faruwa sai da kaddarawar Allah. Amma baka dangana wa Allah wannan abu, saboda ayyukan Allah akwai hikima. Da abin da gani daga Allah Maɗaukakin sarki akwai hikima, akwai dalili. Kai sharri ne ta ɓangaren ka, amma ta wajen Allah ba sharri ba ne. Shi yasa kamar yadda yake a ladabin magana, a ladabin zance, abin alkhairi kai tsaye sai a dangana shi ga Allah. Allah ya bani lafiya, Allah ya bani arziki, Allah ya bani 'ya'ya, Allah ya bani ilimi. Duk wani abin alkhairi dangana shi ga Allah kai tsaye. Amma kishiyar wannan to sai ka kawo shi da siga ta ibhami, ta kore shi daga Allah. Ce an jarabce ni da kaza, an jarabce ni da rashi, an jarabce ni da mutuwar makusanta, ma'ana kaga kana cewa an yi, baka ce Allah ya yi ba, duk da aikin Allah ne.
Amma saboda ladabin zance, kamar yadda Allah ya hakaito mana aljanu sun faɗa, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce mu ba mu sani ba, asharrun, sharri ne, urida biman fil ardi, aka yi nufi ga wanda suke bayan ƙasa. Kaga suka ce sharri aka nufi wannan, sai suka ce aka nufi, domin sun saba suna zuwa sama kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna satar zance, suna satar abubuwan da yake gudana a sama. Da Allah zai aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka rufe sama ruf, aka sanya masu gadi, aka samar da taurari waɗanda ake jifan waɗannan shedanu. Idan ɗaya ya hau kan ɗaya, ɗaya ya hau kan ɗaya, idan su je su ji wannan sirri, sai a jefe su da wannan taurarin, sai su tarwatse. To da suka je suka tadda an cika sama da tsaro, wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce mun nufi sama, mun je mun tarar da ita an cika ta da masu gadi da tauraro na wuta wanda ake jifan aljanu da shi. Sai suka ce lalle akwai abin da zai faru a bayan ƙasa babba. Don haka wa anna la nadri, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ard, sharri ne aka nufaci wanda suke bayan ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijinsu ya nufe su da alkhairi ne, da shari'a. Sai suka ce ubangijinsu ya nufe su da shari'a. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam, ka duba Alqur'ani da ya zo yana bayanin Ubangiji, yana faɗa cewa Allah ne shine allazi yut'imuni wa yasqin, shine yake ciyar da ni ya shayar da ni. Da ya zo kan rashin lafiya sai ce me? Wa idza maridtu, idan ne rashin lafiya. Kaga bai ce idan ya samu rashin lafiya ba. So ayyuka na alkhairi da sharri da Allah ne yake kaddara su, amma a wajen furuci, a wajen bayani, ba a raba wa Allah sharri, domin duk ayyukan Allah alkhairi ne da kuma hikima a ciki, babu sharri tsantsa. Sai dai ba lalle mu iya ganowa ba, ba lalle mu iya ganowa ba, amma akwai hikima da Allah ya sa ya halicci kuda, akwai hikima da Allah ya sa ya halicci sauro, akwai hikima da Allah ya sa ya halicci maciji, akwai hikima da Allah ya sa ya halicci zazzaɓi, malaria, typhoid, duk wannan akwai hikima, amma ba lalle mu gano hikimar ba. Amma mu dangane da mu waɗannan abubuwa sai mu ce sharri ne a tare da mu, amma dangane da Allah ne waɗannan abubuwa, to ba za mu ce Allah ya samar da sharri ba. Sai ma'ana akwai wata hikima, ba lallai zan mun san wannan hikimar ba. To wannan shine abin da ake nufi. Da haka a nan malam yana nuna mana duk abin da ya faru to ba ba ne ka tsahan ya zo, a'a, sai da Allah ya riga ya san shi, ya tsara shi, babu wani abin da Allah bai sani ba. Wannan abin da ya sha babin kaddara shi ake kira kaddara, cewa komai Allah ya tsara shi, komai ɗin nan, hatta zaman mu na yau da wanda za mu yi a gaba, da abin da za mu yi in mun tashi, da kowa inda za shi, da abin da zai ci, da yadda zai, da ranar da zai mutu, da abin da zai samu, komai Allah ya riga ya rubuta shi kuma ya san shi, kuma ba zai faru ba sai ƙarƙashin mashi'ar Allah da ganin damar Allah. Wannan shine ake kira kaddara. Akwai waɗanda suka ɓace a wannan babi na kaddara, suke ganin cewa akwai waɗanda suka wuce gona da iri, akwai kuma wanda suka yi kore gaba ɗaya. Akwai masu cewa duk abin da ka gani a duniya ka tsahani ya faru, ba magana wata kaddara, ka tsahani ya faru. Sun yi wannan ne su a tunanin su korewa Allah zalunci, ce ai kunin da abin da ya faru katsahin ya faru. To amma ta wani ɓangaren kuma akwai nasabtawa Allah jahilci. Shi yasa wanda suka wuce gona da iri cikin wannan aƙida ta korewa Allah sanin kaddara, kore kaddara, zaka tarar cewa sun kai ga matsayin kafirci, domin suna korewa Allah ilimi ne. In ka ce komai ka zana kai ba kana nufin Allah bai san abun ba kenan, wanda kuma wannan kuskure ne. Akwai kuma wanda suka wuce gona da iri, su kuma jabariya, su kuma suka ce a'a, duk abin da ka gani a duniya daga Allah ne, Allah ne yake, dan adam ma bai da wani iko, bai da yanzu motsin da nake a gurin su kurin motsa na ake, ban da wani iko na in motsa ko in bari. Kun ga sun wuce gona da iri, su kuma sun cire wa ɗan adam dama da Allah ya bashi tana yayi ko ya bari. Su kuma suka wuce gona da iri, waɗanda ake kira jabariya. To duk waɗannan sun kauce. Abin da yake daidai shine aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, cewa Allah ne ya kaddara komai, ya samar da komai, kuma ya san komai, kuma ya rubuta komai. Amma a gefe guda kuma Allah bai cire wa ɗan adam iko ba, ya bai wa ɗan adam iko. Shi yasa in ya ga abin alheri sai ya je, in ya ga musiba sai ya gudu. Kaga ai ya bashi iko shi ma irin nashi.
Ba wai kunkwace ɗan adam aka yi ba ya zama kurin sai yadda aka juya shi, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To a nan malam da yana tabbatar mana da cewa duk abin da muka gani kaddarawa ne daga Allah maɗaukakin sarki. Sai malam ya ce wal istita'a. Malam ya yi magana al istita'a. Ya ce wal istita'a allati yajibu biha al fi'lu min nahwi at-tawfiq alladhi la yajuzu an yusafa al-makhluq bih, fahiya ma'a al-fi'l. Wa amma al-istita'atu min jihati as-sihhati wal wus'i wat tamakkuni wa salamati al-alat, fahiya qabla al-fi'l, wa biha yata'allaqu al-khitab, wa huwa kama qala ta'ala: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wannan gaba da malam ya kawo tana da ta'aqidi, ma'ana tana da wahalar fahimta. Dole sai mutum ya tsaya yayi tsayi, ya nutsu, zai gane me ake nufi da wannan gaba din. Karatu ne mai zurfi malam ya kawo a wannan gaba din, amma zan ƙoƙari iya abin da zan iya da kuma iya bayanin da zan yi gwargwadon fahimta yadda za a gane me mai littafi yake nufi. Wannan matsala da ya kawo ita ce matsalar listita'a, iko da dama da Allah ya ba ɗan adam. To wannan damar kala biyu ce. Akwai dama da mutum yake ne ta gabanin ya aiki, akwai kuma damar da baya samunta sai lokacin da yake aikin. Ita ce abin da ake kira istita'a. Misali, dukkanmu nan yanzu muna tunkarar sallan magariba, amma mu duk da muke zaune a nan a yanzu, a halin da muke ciki, muna jin muna da damar yin sallan magariba domin muna da lafiya, gaban mu kalau, muna iya yin alwala. Duk wani abin da zai hana a yi sallan magariba a yanzu baya tare da mu. Kun ga muna da ikon yi. To wannan ikon kun ga kafin yin aikin ne. Amma mu da muke yanzu rayuwa nan, wani yana iya kaiwa lokacin magariba kuma bai ba. Kaga lokacin kuma da aka kira sallar muka shigo muna sallar, to yanzu kuma wani iko ne wanda ba na baya ba, shi kuma wannan daban ne. Dan wancan ikon da muke da shi, shi yasa magariba ta zama wajibi a kanmu. Yanzu kuma da muke yi, to wani kuma iko ne wanda yanzu muka same shi da muke yi, wanda kuma shi kuma yana da ikon bai yi ba, kun ga bai samu wannan ikon ba. Da haka muna da istida a kala biyu ce: akwai ta gabanin aiki, akwai wanda kuma kana yin aikin za a ce ka sifatu da ita, kafin kai aikin baka sifatu da ita ba. An gane? Ta kafin aiki yanzu duk muna da ita. Yanzu wanda yake zaune a nan yana da ikon da zai yi sallan magariba. Shi yasa yanzu sallan magariba Allah ya ce mu yi, ta zama wajibi akan mu tunda Allah ya ba mu iko. Waye bai da iko? Misali, yanzu a cikin mu da akwai wanda yake a bai da hankali, da za a samu mahaukaci. Kaga yanzu mahaukaci bai da damar sallan magariba dan bai da hankali, an cire mai istita'a ta rashin hankali. Kaga bai da wata ala, bai da wani abin da zai sa yi sallah. Ko kuma lokacin magariba yayi amma mutum ba zai iya tashi ba, yana kwance bai da lafiya. Kaga yanzu bai da ikon yi sallan magariba a tsaye tare da ruku'u da sujada, sai dai ta wata sifa da baɗin. To iko na kafin aiki daban, idan kuma kana cikin aikin daban. Wannan shine abin da ake kira istita'a. To wannan ikon kala biyu shine malam ya ambata mana a nan, kuma shine abin da yake na aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, cewa iko guda biyu ne. Iko wanda na faɗa mana, wanda kafin kai aiki kake da shi. To wannan wanda kake kafin kai aiki kake da shi, da shi ne aka rataye umarni da hani. Misali, Allah ya ce mai hajji, walillahi ala nasi hijjul baiti, sai Allah ce mai man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin Allah, shine aikin haji. Gawa? Liman istata'a ilaihi, ga wanda ya sami ikon zuwa. Wani iko? Iko na kafin ka je ne. Ma'ana yanzu idan ka mallaki, yanzu a rayuwar mu ta yanzu, waye yake da ikon zuwa aikin haji? Shine wanda yake da lafiya, Kuma ya mallaki kuɗin da zai biya kujera aikin haji da guziri, shine yake da iko a zuwa aikin haji. Yanzu a cikin makaddara wanda yake da kuɗi yanzu anan, ko wanda yake saurare na, wanda yana da kuɗi da zai biya kuɗin jirgi, kuma yana da lafiya ƙalau yake, sannan yana da guziri, to kun ga aikin haji, sai mu ce aikin haji ya wajaba kan shi. Kaga ikon yanzu da ake magana iko ne na kafin yi aikin. Idan kuma ya je fara yin aikin haji, daga ran da ya sa ihrami ya fara, to kuma yanzu ya samu wani iko kuma daban ba wancan ba. To ikon na farko na gabanin aiki shine shari'a take rataye umarni da hani akan shi. Da haka kada mutum ya zo a ce ka yi aikin haji, sai ka ce to ai ba zan gane ina da ikon yin aikin haji ba har sai na je na fara aikin hajjin sannan in san ina da iko. A'a, wannan ikon na in kana cikin aikin ba shi ake magana ba, ikon kafin ka fara aikin shi ake magana. Kana da kuɗi, kana da guziri, kana da lafiya, to ikon da ake magana kenan. Manzo Allah ya ce wa Imran ibn Husayn: "Salli qa'iman." Ya kai Imran, kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, in ba ka da iko. Wani iko? Ma'ana kafin kai sallar sai ka ji kafarka tana ciwo, sai ka ji baka da lafiya, sai manzo Allah ce fa salli qa'idan, kai a zaune. Kaga ikon da aka yi magana baka da shi na gabanin sallar ne, ba an ka ba da sallar ba. A fahimci wannan sosai. Iko na gabanin aiki, iko gabanin ka fara aikin da aka ce kai. Wannan da shine shari'a take rataye umarni da hani. Duk lokacin da Allah ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, gwargwadon ikon ku, to ana nufin ikon da kuke da shi gabanin yin aikin. Dan idan ka ce a'a, ba wani iko sai in ka fara aiki sannan kake da iko, to ka kore kuma umarnin da shari'a ta bayan na kaza da kowa ma sai ce in ban je aikin haji ba bai waje ba a kaina, ban yi laifi sai in na je na fara. Wannan iko akwai na shari'a, ikon shari'a, akwai kuma al-istita'a al-kauniyya, akwai kuma ta halitta. Ita ta shari'a ita ce ma'ana mutum ya zama abinda shari'a ta kira iko. Yanzu aikin hajji da na buga muku misali, da Allah ya ce liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya sami ikon zuwa, sai malamai suka ce meye istita'a din a aikin haji? Yawanci malamai suka ce azzadu war rahila, abin hawa da guziri. A wannan zamani mu ce kuɗin jirgin da zaka je aikin haji da guziri shine ikon. Kaga wannan iko ne na shari'a. Amma iko na halitta, to wannan shi kuma yana haɗe tare da aiki. Da haka mutum zai iya zama bai da iko a shari'a, amma a halitta za mu iya cewa yana da iko. Kamar mutumin da ya zo zai yi alwala, sai zama yana da ciwo, ba zai iya alwala ba saboda ciwon shi. Kaga a shari'ance bai da iko, amma mu yanzu a gaban mu sai mu ce yana da iko. Ai zai yana da damar da zai ɗau ruwa ya zuba ya wanke ko ina, ko ba haka ba? Zai iya zuba ko ba zai iya zuba ba? Kaga yana da iko a halittar da Allah ya mai, amma bai da iko a shari'ar Allah. A shari'ar Allah in yayi zai cuta, Allah ya ce ka ya bari. Amma a halittar da Allah ya mai ta motsawa, ta ɗaukar ruwan, ta zubawa, dai zai iya yi. Da haka a shari'ance bai da iko, a halittance yana da iko. Da haka ikon akwai na shari'a ko wanda ma na shari'a ba. Sai iko na biyu wanda shi yana kasancewa tare da aiki, shine a ga mutum ya yi mubashara aikin. Yanzu nan duk muna da iko mai sallar magariba kamar yadda na buga misali, amma sai lokacin sai kuma in muka fara, to wannan kuma wani iko ne daban shi ma da Allah ya bamu, wanda kuma ba kowa yake da. Wani yana da wancan amma ba zai wannan sallar ba. Dan haka shi wannan iko yana zama tare da aiki ne. To wannan mas'alar istita'a ɗin nan, ƙarƙashinta sai aka samu ƙungiyoyi sai suka rarrabu. Akwai waɗanda ake kira Jahmiya, ko kuma wanda suke ake kira Jabariya, masu cewa ɗan adam bai da wani iko, duk motsin da ɗan adam ya Allah ne yake motsa shi. Su a gurinsu ɗan adam kamar ganyen bishiya ne da iska, iska tana kaɗa shi da ta ga dama, haka ɗan adam yake. To masu wannan ra'ayin sai suka ce gaba ɗaya ma ba ɗan adam bai da wani iko, ko gaban aiki ko bayan aiki ɗan adam bai da wani iko. Da haka ɗan adam bai da wani iko. Suka ce bai iya yin komai, duk abin da ga ɗan adam yana yi to kurin motsa shi ake yi. Su suka kore ikon na gabanin aiki ko bayan aiki, babu, duk ɗan adam bai da shi, komai ɗan adam ya Allah ne ya tilasta shi. Wannan ɓata ne, domin in aka tafi akan wannan to za a zamana an tabbatar wa da Allah, ko kuma an kore wani abin da Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar yana da iko.
Kuma ya tabbatar wa ɗan adam iko, tunda har ya ce ga wanda yake da iko yayi kaza, kamar wancan ayar da muka karanta. To in kun ce duk ɗan adam bai da iko, to ya za ku yi da wannan aya? Sai waɗanda suka ce a'a, bawa yana da iko, amma na ikon kafin ya aikin ne, ikon da yake da shi kafin ya aiki ne. Wannan Mu'tazilawa kenan da Shi'a suka ce ikon bawa na kafin aiki ne, amma in ya zo ya fara yin aikin, to wannan ba ikon shi ba ne, daga Allah ne. Allah ne ya halicce yake halittar wannan aikin, ba na bawa ba ne. Su dalilin da yasa suka faɗa ka, suka ce sun faɗa ne, suka ce idan muka ce iko biyu ne, akwai na tare da aiki, akwai na kafin aiki, kuma muka ce akwai na tare da aiki, to kenan yanzu kafiri wanda bai zo ya yi sallah ba, wannan me ya hana shi sallar? Idan muka ce ai Allah ne bai datar da shi ba, to dan me za a yi mai azaba? Da haka mu cire maganar datarwa ko kaza, duk wannan babu. Iko guda ɗaya ne Allah ya baiwa kowa, shine na kafin kai aiki. Kowa Allah ya ce yi sallah, da haka kowa yana da ikon yayi kurin. Duk wanda bai ba kurin yayi laifi. Su a kan wannan suka tafi. Sai su kuma Asha'ira suka ce a iko ɗaya ne, shine wanda mutum yake lokacin da yake aiki. To amma magana mafi gaskiya shine iko kala biyu ne, na kafin aiki da bayan aiki. Shine abin da malam yake ambata mana. Karanta bayanin malam. Wannan mas'alar istita'a din ta shigo ne a ƙarƙashin abin da ya shafi kaddara. Duk waɗannan abubuwa ana tattauna su ne saboda ƙoƙarin tabbatar da kaddara. Shin akwai kaddara ko babu? In akwai ta, ya take? In babu, meye dalili? To duk daga nan aka shigo da waɗannan. Banda wannan ma akwai wasu mas'aloli. Za mu zo mu karanta mas'alar taklif, at-taklif bima la yudaq. Shin ana iya ɗora mutum abin da ba zai iya ba ko ba za iya ba? Mu karanta abin da malam ya ce. Wal istita'atu, iko, dama, allati yajibu biha al-fi'l, wanda fi'ili yake wajaba da ita, ikon da shine aiki yake wajaba lalle kai aikin, min nahwi tawfiq allazi la yajuz, wannan wani dace ne daga wajen Allah wanda baya halatta an yusabal makhluqu bihi, da za a sibata bawa da shi. Wannan shine ikon da yake tare da aiki. Yanzu nan da muke la'asar, yayin da muke wannan sallar, Allah ne ya datar da mu. Akwai wanda yanzu ya fi mu lafiya, akwai wanda ya fi mu dama, akwai wanda ya fi mu iko, komai yana da shi na gabanin sallah, amma bai sallar ba. To mu da muka zo muna yin sallar a lokacin ta tare da jama'a a cikin masallaci, wannan ikon da muka samu na yin sallar cikin jama'a, muke cikin yi, mu yi ruku'u, mu yi sujjada, mu zauna, wannan motsin da muke da wannan ayyukan da muke, to dace ne daga Allah. Shine min nahwi tawfiqil ladzi la yajuzu, dace ne wanda baya halatta an yusabal makhluqu bihi, asibata abin halitta a ce shi yake da shi, wannan daga Allah ne. Fahiya ma alfi'l, haka wannan ikon yana tare da aiki, wanda kuma abu ne daga Allah. Allah ne ya ba mu wannan damar. Yanzu wani yana nan yana da iko, amma ba zai yi ba. Wa amma listita'a, amma iko wannan na kafin aiki kenan, min jihati sihhati wal wus'i, na abin da ya shafi lafiya da dama, wa tamakkun, da samun tabbatuwa, wa salamatil ala, da lafiyar al'amura, abubuwa da Allah ya baka, lafiyar gabanka, fa hiya qabla al-fi'l. Wannan tun gabanin aiki muna da shi, muna da wannan ikon. Kamar yadda na buga mana misali, duk yanzu mu da muke nan muna da ikon mai magariba ta ɓangaren dama da Allah ya ba mu, ta ɓangaren lafiya da Allah ya ba mu, ta ɓangaren gabbai da Allah ya ba mu, duk muna da ikon mai magariba. To wannan ikon kun ga ya riga aikin. Amma in muka zo muna yin magariba, to kuma wannan dace ne daga Allah, Allah ne ya datar da mu. Wa biha, shi wannan iko na gabanin aiki, da shi ne ya ta'allaqul khitab, yaren shari'a, umarni da shari'a take barwa ya rataya. Wa huwa kama qala ta'ala, kuma yana nan kamar yadda Allah ya faɗa, la yukallimu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wata rai sai abin da za ta iya. To za mu karanta sharhin, dan sharhin yana da tsawo. Sheikh Albani ya nakalto mana maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, magana doguwa, ita ma dai irin wannan ce, sai a hankali za a fahimce ta. Wannan yana daga cikin tasirantuwar ilimin addini da ilmul kalam. Ilmul kalam ilimi ne na zaurance, na falsafa, na juya magana, na amfani da hankali fiye da nassi. Kafin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Addini bai cakuɗu da wannan ba, komai aya hadisi, aya hadisi. Amma da tafiya ta tafiya, musamman lokacin daula Abbasiyya, aka ɗauko su littattafai na Girik da sauran malaman falsafa, aka mai da su Larabci, sai wannan ilimin ya shigo cikin addini. Har aka wayi gari ma wasu suke ɗaukan ma ba yadda za a yi ka zama mai tauhidi, kamar ci ilimin tauhidi, sai ka kutsa cikin irin wannan ilmul kalam ɗin, sai ka ce in kaza ne to ya aka yi kaza ya samu kaza, kuma ya aka yi, ma'ana komai kana haɗa shi da hankali da tunani, kana barin nafsi. Har Mu'tazilawa ma suka zo suka ce hankali ma za a gabatar akan nafsi. Suka zo suke gabatar da hankalinsu akan nafsi. Idan aya ta zo da kaza, su goyi su auna da hankali. Kamar yadda muka yi magana kan azabar kabari, wanda suka kore azabar kabari duk dogaro ne da hankali, ba ruwansu da abin da ya shafi as-sam'u, as-sam'iyyat, dalilai na Alqur'ani da hadisi. To wannan irin wannan ilimin ne ya jawo wannan abu ya shiga cikin littafin tauhidi, har aka zo ana magana iko gabanin aiki ko in kana aikin. Saboda me? Saboda ƙoƙarin dai a tabbatar da cewa wannan abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. To amma akwai wanda sun shigo da wasu abubuwa, dole sai an shiga irin yaran su an ba su amsa. Wal'ula, malam ya ce wal'ula, iko na farko wanda shine ma alfi'il, shine ula din, al-istita'atu ma alfi'il, masu cewa babu wani iko sai yayin da bawa yake aiki. Qala biha al-asha'ira, shine abin da asha'ira suka faɗa. Su a gurin asha'ira babu wani iko da za a yi magana sai yayin da mutum yake aiki, sai a ce lokacin ne aka sami istita'a, kuma daga mutum ne. Wal ukhra, ɗaya kuma ikon na gabanin aiki, qala biha al mu'tazila, su kuma mu'tazila su suka ɗauka, suka ce ba wani iko sai gabanin aiki. Wasawabu, abin da yake daidai, alqawlu bihi ma jami'an, duka ikon guda biyu mutum ya tabbatar da su. Ala tafsilin allazi zakarahu al-muallif rahimahullahu ta'ala, a bisa yadda malam nan ya jero, iko na farko dace ne daga Allah, tawfiki ne, bawa bai sai samar iko na tare da aiki kenan, bawa bai sai samar da shi ba sai dai in Allah ya datar da shi. Iko na gabanin aiki kuwa, na lafiya da rashin lafiya da menene, to wannan kuma Allah ya samar wa bawa shi, kuma da shi ne Allah umarci bawa, akan shi ne Allah ya umarci bawa. Da haka duka biyun mutum ya tabbatar shi ne daidai. Ala tafsirin lazi zakarahu al-muallim, kamar yadda mai littafi ya ambata rahimahullahu ta'ala. Wa qad bayyana zalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayyana haka bayanan shafiyan, bayani mai warkarwa. La ba'sa min naqlihi bi tamamihi. Malam ya ce ba laifi mu kawo magana Ibn Taymiyyah gaba ɗayanta, li ahammiyatihi, saboda mahimmancin magana. Qala rahmatullahi alayhi, Shehul Islam ya ce Allah ya masa rahma, fi Majmu'il Fatawa, cikin littafinsa Majmu'il Fatawa, juz'i na 8, shafi na 381 a da 71 zuwa 376. A nan yayi wannan bayanin, kun ga wajen shafi 5 kenan. Ibn Taymiyyah ce qad takallama nasu min ashabina wa ghayrihim fi istita'ati al-abdi. Ibn Taymiyyah ce mutane ba sun yi magana daga cikin ashabina, yana nufin ma'abotanmu, yana nufin wanda suke tare da mu akan mazhaba da fahimta, wa ghairihim, da ma waninsu, yana nufin malamai sun yi maganganu fi istita'ati al-abdi, dangane da bawa, shin bawa yana da iko ko bai da iko? Akwai ikon da bawa yake da shi, in akwai wanne ne? Ko bawa bai da iko, da abin da yayi daga Allah ne, duk abin da ya tilasta shi, ko yana da iko, in yana da iko wanne ne? Hal hiya ma'a fi'lihi, ikon yana tare da aikin, au qablahu, ko gabanin aikin ma yana da iko. Waja'aluha qawlaini mutanaqidaini, suka sanya waɗannan maganganu guda biyu ne masu kishiyanta juna, masu warware juna. Ma'ana wani yana ganin in ka ce bawa yana da iko gabanin aiki, to ba za ka ce kuma yana da iko yayin da yake aiki ba. Idan kuka ce yana da iko yayin da yake aiki, to ba za ka ce yana da iko gabanin aiki ba. Suna ganin kamar maganganu guda biyun suna warware juna. Fa qaumun ja'alu al-istita'a ma al-fi'li faqat, kullun wasu sun ce ikon bawa tare da aiki ne, bawa baya zama mai iko sai in yana aiki, da haka gabanin ya aiki in bai ba, ba za a kama shi ba dan bai zama mai ikon ba, sai yayin da yake aiki ya zama mai iko. Wa hadha huwa al-ghalib ala musbitati al-qadar.
Wannan shine galibin ra'ayin wanda suke tabbatar da kaddara. Almutakallimina min ashabil ash'ari, daga cikin malaman da suke ilmul kalam, daga ma'abota Abul Hasan al-Ash'ari wa man wafaqahum min ashabina wa ghairihim, da duk wanda ya dace da su. Wannan shine ra'ayin Asha'ira da wanda suka dace da su, cewa al-istita'a kurin tana tare da aiki ne. Wa qaumun ja'alu al-istita'a, wasu kuma sun ce a'a, iko da dama da bawa yake da shi qabla al-fi'l, na gabanin aiki ne. Wa huwa al-ghalib ala an-nufati min al-mu'tazila wa shi'a. Wannan shine galibin ra'ayin masu kore kaddara daga cikin mu'tazilawa da shi'a, wanda suke cewa ba wata kaddara. Sai ce to dan haka tunda ba wata kaddara, kurin bawa yayin da yake aiki, yayin da kurin yake da iko. Waja'ala al-awwaluna al-qudra la tasluhu illa li fi'lin wahid. Su na farko suka ce iko kurin na yin aiki ɗaya ne, tunda sun ce baka da iko kai bawa sai in kana aiki. Yanzu ba mu ganewa kana da ikon sallar magariba sai ka fara ta. In kafin ka fara ta baka da iko, baka da komai, baka da iko, baka da dama. Da haka suka ce to tunda haka ne sai an fara aiki ake gane mutum yana da dama. To ai damar bawa tana tare da aiki ɗaya ne, bai iya bari. Ko dai yayin da yake aikin to ikon shi kenan, ko in ya bar aikin ikon shi kenan. Idh hiya muqarinatun lahu la tanfaku anhu, domin ma'ana shi ikon yana tare da aikin, baya rabuwa da aikin. Waje alal akharuna, su kuma ɗaya ɓangaren suka ce al-istita'a la takunu illa salihatan liddaini. Wanda suka ce bawa yana da iko gabanin aiki, suka ce to ikon zai dace da abubuwa guda biyu. Me ya saliha liddaini? Yana da dama ya ko ya bari. Su a gurin su tunda bawa yana da iko gabanin aiki, to yana da dama kenan yayi aikin ko ya bari. Wala tuqarinu al-fi'la abadan, da haka iko baya haɗuwa da aiki har abada. Wal qadariyya aktsaru inhirafan. Ibn Taymiyya ce waɗannan qadariyya din masu kore kaddara sun fi karkacewa. Fa innahum yamna'una an yakuna ma al-fi'li qudratun bihal. Su suna cewa duk aikin da gabawa yana yi to ba wata kaddara, kurin shi yake yi da karan kai. Sun korewa Allah ko sun korewa Allah halittar aikin dan adam ko dama ya ba dan adam ya wani aiki. Fa innahum indahum anna al-mu'assira la budda an yataqaddama ala al-asar. Su a gurin su duk abin da yake shi yake sa yi tasiri akan kaza, to dole dole ya riga abin da zai wa tasiri zuwa. Me yasa ka iya yin sallar magariba? Shine kana da dama, kana da kaza, to wannan damar dole ya zama ita za ta riga zuwa. Sawa'un fi zalikal qudrati wal iradati wal amr, qudra ce ko irada ne ko umarni ne, dole ya zama shi zai zo da farko. Wasawabu allazi dalla alayhi alkitabu was sunna. Ba dan Sheikh Albani ya kawo magana ba za mu karanta ba, dan da yawa za mu ji dai kurin kamar zaurance ake yi. To amma ya za mu yi tunda mun zo kan shi a cikin littafi, dole mu karanta tunda littafin muke karanta. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimar bibiyar littafi. In littafi kuke karanta da malami, to dole a karanta ma abin da yake ciki, za a gane ko ba za a gane ba. Amma inda wa'azi ake sai mu tsallake, dan ni ma ba zan wahala ba kuma ba za ku wahala ba, sai gurin mu tsallake. Ce yau za mu yi bayani akan tsoron Allah, zai mu ta bayanin mu tashi, gobe mu dan wani mawdu'i. To amma shi karatu dole sai ka karanta in ka zo gurin. Shi yasa malami shine wanda zai sa littafi ya karantar, ya yi bayanin shi, ya ɓaɓɓalle abin da ake nufi a littafin, ya ɓaɓɓalle shi gaba gaba, ya shirya shi da ɗalibai za su fahimta. Amma shi wa'azi, ko da mutum ba cikakken malami ba ne zai iya wa'azi, tunda zai ɗau wata gaba ne. Yanzu nan aka ce ka tashi kai wa'azi akan tsoron Allah, ko ba aya ba hadisi za ka iya yi. Abubuwa da yawa da za ka yi ta kawowa wanda za su a tsoratar da mutane akan Allah maɗaukakin sarki. Amma in littafi ne to dole sai ka yi. Kuma ma balantana irin waɗannan littafai, kun ga ba wasali, shi ma wani ƙalubale ne. Kaga in baka yi karatu ba, baka san ka'idoji ba, ba za ka iya karanta daidai ba. Shi yasa ana saurin gane malami mai ilimi mai karantarwa da kuma wanda yake shigo goyon ilimi ta hanyar sa littafi. Da an ɗauko littafi nan da nan da ya fara karanta aka je yana kare ka'idu, za a ce a wannan ɗan takatulu ne, za a gane cewa bai yi wannan ba. To shi yasa amfanin sanya littafi a karanta kenan. Za a karanta ma abu mai wuya da mai sauƙi. Wani gurin da an karanta kai kanka ma ka san ma'ana gurin, wani gurin ko jira kake sai malam ya bayani. Wannan karatun da muke, na fi sati 2 ina bibiyar shi, amma wani abin sai jiya na gane, wani abin sai yau na gane. Wallahi sati 2 zan buɗe in karanta in karanta, wani gurin sai dai in kalla in rufe.
Sai kuma in tunanin wanda littafi ne zai taimaka min in gane maganar. Sai in je in ɗauko shi, in karanta, in karanta, in karanta. Da haka da haka, ka buɗe can, ka bi can, wani sa'in ka duk malamin da ka san yayi irin wannan magana, kai wannan, da haka har kai ma ka fahimta. Amma da ba littafin muke ba, tsallakewa za mu, ba za mu karanta ba. To saboda muna yi an yi jigum, yana da wahalar fahimta. Wa sawabu allazi dalla alaihi alkitabu was sunna, magana ta daidai wanda Alqur'ani da sunna suka nuna, anna listita'a, shi iko da dama da ake magana a shari'a, shin bawa yana da wannan ko bai da wannan, mutaqaddimatun ala alfi'l, ta gabaci aiki, ma'ana ikon ya gabaci aiki, wa muqaranatun lahu aidan, kuma yana hada da aikin. Ma'ana ikon biyu ne, istita'a biyu ce, akwai qabla al-fi'l, akwai kuma ma al-fi'l. Wa tuqarinuhu istita'atun ukhra la tasluhu li ghairihi, sannan da wani iko wanda shi ma baya dacewa ga wani aiki sai wannan da kake yi, banda wannan aiki ba wani aikin da zai dace da shi. Mala ya ce falistita'atu nau'ani, da haka iko na bawa da ake magana kala biyu ne. Mutaqaddimatun, iko wanda ya gabaci aikin, salihatun lididdaini, wanda ya dace ga abubuwa guda biyu. Kamar yadda na buga mana misali, yanzu nan muna da ikon mi sallan magariba. Kun ga magariba bata zo ba, amma ikon ya gabaci sallan magariba. To wannan ikon da muke da shi zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu, ko mu ko mu bari. Za mu iya yin magariba ɗin, kuma za a iya samun wanda zai bari. Kaga ikon da muke da shi na gabanin aikin zai iya ɗauka abubuwa guda biyu, ko yi ko bari. Shine salihatul lididdaini, imma al-fi'l wa imma tark. Wa muqarina ko wa muqaranatun ko wa muqarinatun la takunu illa ma al-fi'l. Akwai ikon kuma da haɗe yake da aikin, shine yayin da muke yin sallar. Fatilka hiya al-musahiha lil fi'l al-mujawwiza la. Wannan ikon na lokacin da muke shine yake inganta aikin, shine yake sanya aikin mi. Wa hadhihi hiya al-mujiba lil fi'l al-muhaqqiqa la, kuma ita take wajabta mana. Ma'ana yanzu idan lokacin magariba yayi, muka yi alwala har muka tsaya muka fara sallar, to daga lokacin kuma aikin ya zama wajibi, dole mu yi shi, tunda an gama samun iko, an gama wancan ikon na farko. Zaka iya yi, zaka iya bari, amma daga lokacin da ka fara aikin, to komai ya riga ya tabbata. Shi yasa shi ikon farko da shine shari'a take ba da umarni a ko a bari. Wannan kuma na yin aiki da shi ake ba da lada. In ka yi aikin ka sami iko, ka yi aikin, a baka lada. An baka sami iko ka yi aikin ba, baka da lada. Kaga ikon da yake haɗe da aikin ake magana. Qala Allah ta'ala fil ula, Allah madaukakin sarki yana faɗa dangane da iko na farko wanda yake gabatar aiki. Allah ce: walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wajibi ne mutane su ziyarci ɗakin Allah ga wanda yake sami ikon zuwa gare shi. Walau ka to wannan ikon na gabanin zuwa aikin haji ne, ma'ana wanda ya sami ikon zuwa aikin haji tun gabanin ya je, ta hanyar mallakar guziri da kuɗin jirgi da lafiya. To idan muka ce ba wani iko sai yayin da bawa yake aiki, lokacin da yake da iko, to da hajji ba zai waje ba. Shine ma ce: walau kana hadhihi al-istita'a la takunu illa ma al. Idan muka ce ai ba wani istita'a, ba wani iko sai in kana ka fara aiki, lama wajaba al-hajju ala man hajjada, duk wanda ya aikin haji ma hajji bai wajaba kan shi ba. Da ni yau duk wanda zai biya aikin haji sai wuce aikin haji bai wajaba kan shi ba, dan za mu ce bai da iko, saboda an ce ikon ba zai zama yana da shi ba sai in ya fara aikin haji. To kaga tunda ku sai ya fara aikin haji, to yanzu in ya biya aikin haji ma haji bai wajaba kan shi ba. Walama asa ahadun bi tarkil hajji, da kuma ba wanda zai sabo dan ya bar aikin haji. Wala kana alhajj wajiban ala ahadin qabla al-ihram bihi, da hajji bai zama wajibi ba akan kowa gabanin ya dauniya, bal qabla faragi, kai gabanin ma ya gama. Idan muka ce iko sai lokacin da kake aiki shine kake da iko, to da aikin haji bai zama wajibi akan kowa ba, tunda za a ce bai wajaba akan ka ba sai kana aikin. To kuma kafin ka je, kaga kenan yanzu bai zama wajibi akan ka ba sai in ka fara shi ko ka gama. To da haka wannan aya tana magana iko na farko, iko gabanin aiki. Wa qala ta'ala, Allah ce: fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya ikon ku. Fa amara bittaqwa, Allah ya umarni a ji tsoron shi, a kiyaye dokokin shi, bi miqdari listita'a, gwargwadon yadda mutum zai iya, gwargwadon ikon shi. Walau arada listita'ata al-muqarina Da yana nufin ikon da zai haɗu da tsoron Allah, ma'ana lokacin da yake cikin tsoron Allah, to da ma wajaba ala ahadin min at-taqwa illa ma fa'ala faqat. To da sai a ce taqwa, tsoron Allah bai wajaba akan kowa ba sai yayin da yake yin aiki. Idh huwa allazi qaranathu tilka al-istita'a, domin shine ya haɗu da wannan ikon. Wa qala ta'ala, Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wata rai sai abin da take da ikon yi. Wal wus'u al mawsu'u, abin da mutum yake da ikon yi, wa huwa allazi tasa'uhu wa tutiquhu, shine abin da kake da iko kai, ko rai take da iko ta ko take da iko ta aikata. Da haka Allah ce to baya dora wata rai sai abin da take da ikon ta aikata. Falau urida bihi al-muqarana, da ana nufin sai abin da take cikin aikatawa, kamar yadda suke cewa babu iko gabanin aiki sai in ana aikin. Lama kullifa ahadun illa bil fi'li allazi bihi ata bihi, da ba wanda aka dora wani aiki sai aikin da ya zo da shi, duna ma taraka min alwajiba, banda abin da bai ba. Da sai a ce mutum ba abin da yake wajibi akan sai abin da yayi. Wannan alamun ɗigo uku an yanke magana, ma'ana malam ya takaita magana. Wa nazairu hadha muta'addida, misalai wannan suna nan da dama. Fa inna kulla amrin ulliqa fil kitabi was sunna wujubuhu bil istita'a. Duk wani aiki a cikin Alqur'ani da sunna da kaji an rataye wajabcin shi da iko, an ce in kana da iko kayi, in kana da iko, in baka da iko ka bari. Duk wani aiki Alqur'ani da sunna da kaji an ce in kana da iko yi, in baka da iko ka bari, ma to ya ce lam yurad bihi al-muqarana, ba ana nufin ikon da yake hada da aikin ba, ana nufin iko na gabanin aikin. Wa illa lama kana Allah qad aujaba al-wajibati illa ala man fa'ala. Inda da haka ne sai ikon kana aiki shi ake magana, to da aiki bai wajaba akan kowa ba sai wanda ya aikata. Wa qad asqata amman lam yaf'alaha, kuma Allah ya sare da aikin ga wanda bai ba. Fala ya samu ahadun bi tarkil wajibil mazkur, da ba wanda zai laifi in ya bar wajibin da aka ambata. Ma'ana a nan abin da Shekul Islam yake ta jaddada mana, duk lokacin da shari'a ce in kana da iko yi kaza, to ka gane wani iko ake nufi. Shine ikon gabanin aikin. Kowane aiki akwai ikon shi da gwargwadon aikin. Yanzu sallah da muka buga misali, meye ikon yin ta? Ka zama kana da lafiya, kana da hankali, za ka iya yin alwala, za ka tsaya, shine ikon yin sallah. To in aka ce yi sallah in kana da iko, to ana nufin kai sallah in kana da iko tun gabanin yinta, ikon da kake mallaka gabanin yinta. Amma su masu cewa iko sai kana aikin sannan za a ce kana da ikon, to su a gurin su kenan da lokacin da aka ce yi sallah in kana da iko, to ba ta wajaba akan ka sai yayin da ka zo kana yi. In ko baka fara yin ta ba, to bata zama wajibi akan ka ba. Wannan kuma kuskure ne. Wa amma al-istita'atu al-muqarina al-mujiba, istita'a wadda take haɗe da aiki, take wajabta aiki, kamar faɗin Allah ma kanu yastati'una sam'a. Allah ya ce kafirai ba su da ikon ji, wa ma kanu yubsiruna, kuma ba su kasance suna gani ba. Kun ga Allah ya kore musu ikon ji. Wane iko Allah ya kore musu a nan? Ikon ji yayin da suke ji, ma'ana jin da yayin da ake karanta Alkur'ani, yayin da ake aikin. Amma kafin a karanta, kafin a saukar da Alkur'ani suna da iko. Amma wanne Allah ya kore shi ne ikon su je su saurara su yi aiki da shi yayin da ake karanta, wannan ba su da shi. Fa hadhihi al-istita'a hiya al-muqarina al-mujiba, ana nufin ikon da yake hada da jin. Idh al-ukhra la budda min fi taklif, domin ita ta farko dole ne, kowa yana da ita, nan da ita ce ake kallafa aiki. Allah bai ce mu je mu ji Alkur'ani ba sai da ya zama ya ba mu ikon ji. Da haka ba shi Allah ya kore musu a nan ba, ikon da Allah ya kore musu shine iko na yayin da ake karanta Alkur'ani. Bari in yi misali kila yadda za ku gane. Yanzu na an umarce mu da jin Alkur'ani da karanta Alkur'ani, an umarce mu da karanta Alkur'ani dukkanin mu nan, haka ne ko? Dukkan musulmi an umarce shi karanta Alkur'ani. Yanzu da aka ba mu wannan umarnin a jikinmu yanzu da muke zaune, muna jin muna da iko ko ba ma ji? Wannan shine iko na gabanin aiki. Kuma da wannan jin da muke na wannan ikon da shine Allah ya wajabta mana ayyuka. Amma yanzu da muke jin muna da ikon, shin kowa ne daga cikin mu zai karanta? Yayin da ka je kana karatun kuma wani ikon ne daban. To wannan ikon shi yana zuwa yayin karatun. To wanne Allah ya kore ya kafirai? Allah ya kore ya kafirai na yayin karatun. Amma gabanin karatun Alkur'ani za su iya ji.
Suna da wannan ikon, amma sai Allah ce ma kanu yastadi'una sam'a, ba su da ikon saurare. Wani saurare? Shine saurare na yayin da ake yi, shine ba su da shi. Amma na gabanin a karanta an umarce da su ji, fa idza quri'a alquran fastami'u lahu. An gane aiko? Fal'ula, iko na farko na gabanin aiki, hiya shar'iyyatu allati hiya shar'iyya, shine iko da ake kira al-istita'atu shar'iyya allati hiya manatul amri wan nahi, wanda akan ta aka gina umarni da hani, was sawab da ba da lada, wal iqab da uquba, wa alaiha yatakallamu al fuqaha. Kuma shine malaman fiqh suke magana. An kaji malaman fiqh sun ce wanda yake da iko yayi kaza, wanda iko ake nufi? Iko na gabanin aikin. Wa hiya al-ghaliba fi urfin nas, kuma shine ma abin da yake duk a maganganun mutane. Yanzu na ce jama'a, ina gayyatar wanda yake da iko gobe ɗaurin aure na. Wani iko nake bi? Iko na gabanin ɗaurin auren. Amma wanda ya riga ya zo, wannan wani iko ne kuma Allah ya bashi na dacewa daban. Wasaniya, iko na biyu wanda yake haɗe da aiki, hiyal kauniyya, shine iko na halitta, wanda kuma Allah sai ya kaddara wa bawa, sai ya halitta wa bawa zai iya yin wannan. Hiya allati hiya manatul qada'i wal qadar, wannan shine aka dora kaddara da uquba akai. Wa biha yatahaqqaqu wujudul fi'l, kuma da shine aiki yake tabbata. Fal ula lil kalimat, iko na farko lil kalimat, ga kalmomi, al'amriyat ash-shar'iyyat, umarni na shari'a da kalmomi na shari'a, wannan ikon kenan. Wasaniya, iko na biyu wanda yake haɗe da aiki, lil kalimatil khalqiyya, na kalmomi ne na halitta, alkauniyat. Shi sa Allah ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, ta gazgata kalmomin Ubangiji. Kalmomin Ubangiji biyu ne: akwai alkalimatu shar'iyya, akwai alkalimatul kauniyya. Alkalimatu shar'iyya su ne kama alqur'ani, kama umarnin da Allah ya bayar da littafin da Allah ya saukar. Alkalimatul kauniyya kuma su ne umarnin da Allah ya bayar amma kaunan, a halittance, ba a sauwaƙe ba, ba a rubuce ba, ba a karance ba. Wa qad ikhtalafa an-nasu fi qudrati al-'abdi ala khilafi ma'lum al-haqqi aw muradihi. Sai malamai kuma sun yi saɓani kan shin bawa yana da iko yayi wani abu sabanin abin da Allah ya sani ko abin da Allah ya kaddara. Wata haqiq, malamai suka ce annahu qad yakunu qadiran bil qudrati al-ula ash-shar'iyya. Eh, za mu iya cewa bawa yana da iko ne wani abin da ba shi ne shari'a ta ce ayi ba, amma wani iko? Iko na gabanin aiki. Kamar yadda muka ce duk yanzu nan za mu muna da iko mai sallar magariba da ke tunkarar mu. Kaga ai wani kuma ba zai yi ba. To wannan wanda ba zai ba, kaga yana da ikon kin yi, amma lokacin da yake da ikon gabanin aikin ne. Fa inna Allaha qadirun aidan ala khilafil ma'lumi wal murad. Allah ma yana da iko akan wannan, ya baiwa bawa dama akan wannan ya abin da yake ba shine sananne, ba shi ake nufi ba. Wa illa lam yakun qadiran illa ala ma fa'alahu. Inda ku a ce a'a, ai Allah bai da iko akan bawa sai kan abin da ya aikata, ko bawa bai da iko sai kan abin da ya aikata, to da zai zama Allah bai da cikakken iko kenan. Walaysa al-abdu qadiran ala zalika bil qudrati al-muqarina lil fi'l. Bawa bai da iko akan wannan da ikon da yake hada da aiki. Fa innahu la yakunu illa ma alima Allahu kaunu. Ba abin da ke kasancewa sai abin da Allah ya so ya kasance, wanda Allah ya sani. Wa arada kaunahu, Allah ya nufi ya kasance. Fa innahu ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Da abin da Allah ya so shi yake kasancewa, abin da Allah bai so ba baya kasancewa. Wa kazalika qaulul hawariyin, faɗa hawariyawa mutanen Annabi Isa, suka ce wa Annabi Isa: hal yastati'u rabbuka an yanzila alaina ma'idatan minas sama? Shin Ubangijinka yana da iko ya saukan mana da kaɓakin abinci daga sama? Wani iko suke tambaya nan? Na tare da aiki ko na kafin aiki? Eh, na tare da aiki ko kafin aiki? Eh, na kafin aiki ko na tare da aiki? To malam ya ce inna mastafa mu an hadhihi alqudra, suna tambayar shin Allah yana da iko, suna nufin iko na tare da aiki. Ai kafin aiki sun san Allah zai iya, kafin aiki sun san Allah zai iya. Sun jahilci Allah zai iya saukar da, ai ba jahilci wannan ba. Amma me suke nufi? Shin Allah zai saukar din gashi a aikace muna gani? Shi suke tambaya. Wa kazalika zanna Yunus, haka nan Annabi Yunus lokacin da ya tafi, Allah ya ce wa zanna allan naqdira alaihi, Yayi zaton allan naqdir alai, ba mu da dama akan shi, akan wannan tafsirin kenan. To allan naqdir alai nan sai suka ce wani iko ake nufi? Iko na tare da aiki, domin ai ya san Allah zai iya wannan kafin wannan. Waccan aya idan kuka kalla, mutanen Annabi Isa, hawariyawa, musulman ne fa suke wannan magana. Suka ce ya kai Annabi Isa, Ubangijinka yana da iko ya saukan mana da kaɓaki na abinci da za mu ci? Kaga wanda iko suke magana? Na tare da aiki. Domin na kafin aiki sun san Allah zai iya yi, ba sa shakka Allah zai iya yi. Amma me suke nufi? Zai yi a aikace, gashi nan muna gani. To haka shi ma Annabi Yunus a bisa wannan tafsiri, ai fussira bil qudra kama yuqalu lirrajul, kamar yanzu yadda zan zo in samu wani daga cikin ku a zaune in ce hal taqdiru an tafa'ala kaza? Yanzu ga ku a zaune, kuna da ikon ku fita daga masallacin nan? Wani iko nake tambaya? Na tare da aiki. Na kafin aiki na san kuna da shi. Duk wanda yake nan ba da kansa ya shigo ba, to ta ya zan shakka cewa bai da ikon fita? Amma na ce kuna da ikon ku fita daga masallacin nan, ma'ana ina nufin ikon da ke tare da aiki, wanda shi bai zo ba sai tare da aiki yake zuwa. Amma iko na kafin aiki na san kuna da shi. Ai hal tafa'alu, ma'ana zaka iya aikata abin, shine ma'ana kuna da ikon za ku fita daga masallacin nan, ma'ana za ku iya aikatawa. Wa huwa mashhurun fi kalamin nas, ya bi shahara a maganganun mutane. Walamma taqadat al-qadariyya, yayin da su yan qadariyya suka kudirce annal ula, cewa iko na farko, al-istita'a qabla al-fi'l, iko na gabanin aiki, kafiya, ya isa fi husulul fi'l, cewa ikon da kake da shi gabanin aiki ya wadatar kai aikin. Wa annal abda, to su masu cewa iko na gabanin aiki ya wadatar, yanzu Allah ya ba mu ikon mai sallar magariba, da haka ya wadatar, ba buƙatar mu nemi wani iko gaba. To su a gurin su babu magana wata kaddara, da haka wannan iko Allah ya riga babu. To abin da za mu je mu wannan mu muka samar da shi, ba Allah ba ne. Don haka a nan mala ya ce wa annal abda, a gurinsu bawa, yuhdisu mashi'atahu, shi zai shirya abin da yake so, ja'alahu mustaghniyan anillahi hinal fil, da haka ba ruwan Allah ya da zai aiki. Allah ya iko da wannan, kamar yadda su kuma masu cewa dan adam tilasta shi ake, duk abin da yayi tilas ne. Su kuma lamma taqadat, da suka kudirce annas saniya mujibatul lil fi'l, cewa iko na biyin shi ake magana na tare da aiki, wa hiya min ghairihi ra'awhu majburan ala al-fi'l, sai suka ce to dan adam tilasta shi ake. Wa kilahuma khata'un kabir, kowanne kuskure ne. Da wanda suka ce dan adam shi yake halittar aikin shi, ba Allah ba ne yake halittar aikin shi, dai Allah ya ba shi da wai su a gurin su Allah ya ba dan adam dama ya aikin, amma aikin dan adam ne zai halitta. Wannan kuskure ne, yayin da ba yake aikin ma daga Allah ne. Da wanda suka ce a'a, dan adam bai da iko gabanin aiki, amma in ya je yin aikin to nan da yake da iko, to su a gurin su tilasta dan adam ake yi komai. Wannan kuskure ne. Fa innal abda lahu mashi'atuhu, bawa yana da damar shi, wa hiya tabi'atun li mashi'atillah, amma tana bin damar Allah ne. Sai Allah ya ga dama abu zai faru, ko da bawa ya so. Kama zakara Allah zalika fi iddati mawadi' min kitabihi, kamar yadda Allah ya ambata ka aurare da dama cikin Alkur'ani cewa bawa yana da dama, amma damar bawa ba ta afkuwa sai in Allah ya ga dama. Fa idza kana Allah qad ja'ala al-'abda muridan mukhtaran sha'iyan, idan ko Allah ya sanya bawa yana da nufi, yana da zaɓi, yana da ganin dama, imtana an yuqal, to ko ba zai yi ba ka ce bawa huwa majburun maqhur, ka ce wai bawa tilasta shi ake, da ƙarfi ake sa shi. Ma kaunihi qad ja'alahu muridan, duk da gashi Allah ya sanya bawa yana da nufi, yana cewa zan yi kaza, kaga yana da nufi. Wamtana an yakuna huwa allazi ibtada li nafsihi al-mashi'a, kuma ba zai yi kace shi ya kirkiro kansa wannan ganin damar ba. Fa idza qila huwa majburun ala an yakhtar, idan aka ce to ai tilasta bawa ake zaba abin, mutarrun ila an yasha, tilasta shi ake ya ga dama, fa hadha la nazira lahu, wannan babu shi, babu kamar wannan. Walaysa huwa al-mafhum min al-jabr bil ittirari, wala yaqdiru ala zalika illa Allah, ba wanda zai iya wannan sai Allah. ولهذا افترقت القدرية والجبرية على طرفي نقيض. Da haka ma ya ce jabariya da qadariya sai suka rabe, wannan suka kama gebe, wannan suka kama gebe. Wa kilahuma musibun fi ma asbatahu duna ma nafa, kowanne yana da gaskiya cikin abin da ya tabbatar. Su qadariya sun kore kaddara, sun ce bawa shi yake halittar aikin sa, idan ya je aiki shi yake kirkira aiki yayi, yana da dama, yana da iko ya aiki. To a cikin abin da suka kore ba su da gaskiya a nan. A cikin abin da suka tabbatar na bawa yana da dama ya aiki, wannan gaskiya ne.
Su kuma jabariya suka ce bawa tilasta shi ake, duk abin da ya tilasta ne majbur ne, amma a ce wai akwai wata kaddara da mai wannan babu ita. To su kuma cikin abin da suka kore su ma nan ba su da gaskiya, amma cewa akwai kaddara da suka tabbatar bawa akwai kaddara da za su sa shi aiki, wannan gaskiya ne. Da haka kowace abin da ta kore ba ta da gaskiya a cikin abin da tabbatana da gaskiya. To ahli sunna suka ɗauko gaskiyar wannan da gaskiyar wannan suka haɗa shi, suka zama su ne suke kan daidai. Gashi lokaci ya cin mana, ba mu gama karance wannan ibarar ba. Na so mu karance ta gaba ɗaya ta yadda idan mun tashi karatu na gaba ko da za mu shiga wata matsala ne daban. To amma ba laifi mu tsaya nan, in mun zo karatu na gaba sai mu karasa. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.